Duk da cewa mutanenmu ba su fiye damuwa da abubuwan da ke faruwa ba, amma kuma duk da haka sun yi magana a kai. A daidai lokacin da ake fama da yunwa, fatara, rashin abinci, rashin aikin yi da kuma tsadar rayuwa, a daidai wannan lokaci gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta fi mai da hankali fiye da gina tituna da kuma gina kayan alatu wanda zai amfane su, ba wanda zai amfani al'umma ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin wato lauya mai zaman kansa ya fito ya bayyana cewa aƙalla ba ƙasar ba an samu kimanin miliyan 17 da suka ƙaru ta hanyar yunwa da fatara a Najeriya, cewar Barista Abba Hikima kenan. Su kuma ta fannin gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu suna can sun sabunta hanyar shiga Abuja, an mata sabon gyara, an mata sabon titi, an kashe maƙudan kuɗaɗe bisa wannan hanyar. Mu shiga cikin labarin don ku ji abubuwan da suke faru da kuma dukkanin abin da ke faruwa. Kamar yadda wato gidan jaridar Rariya ya saka wannan labari, suka bayyana cewa yadda aka ƙaddamar da sabon ƙofar shiga Abuja, Wike ya ce tunanin uwar gidan shugaban ƙasa ne wato na domin kawo gyara a hanyar shiga Abuja. Ministan babban birnin tarayya FCT, Barista Nyesom Wike, ya bayyana cewa wato aikin sake fasalin shiga ƙofar Abuja City ya samo asali ne daga shawarar uwar gidan shugaban ƙasa, wato Sanata Oluremi Tinubu, wadda ta buƙaci a ƙawata ƙofar shiga babban birnin Abuja domin ta dace da martabar Najeriya. Wike ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da aiki na uwar gidan shugaban ƙasa ta wakilci shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ta gudanar, inda ya ce duk da ruwan sama da aka shafe ana yi tun daga daren jiya, gwamnatin ta ƙudiri aniyar kammala bikin ƙaddamar da aikin. A cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara tambayarsa dalilin da ya sa ƙofar shiga Abuja ta ci gaba da kasancewa ba tare da kyawun da ya dace ta kasance da shi ba saboda mahimmancin wato a Abuja a cikin Najeriya. Ya ce hakan ne ya sa ya umarci wato hukumar raya birane da na tarayya, wato FCDA, da kamfanin wato Julius Berger su sake fasalin wurin. Minista ya bayyana cewa ya faɗi yadda aka gina wajen a zahiri gaskiya yana da matuƙar wahala, yana mai cewa an gudanar da manyan ayyuka tare da injiniyoyi wato na fanni daban-daban domin a ga cewa an kammala waje da dukkanin abin da zai kawo tsaiko a wannan waje. Ya ce aiki ne mai matuƙar muhimmanci wanda wato gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka, amma sai dai akwai wani abu da ke faruwa. Labarin yana matuƙar tsayi, za mu bar shi iya haka. Amma sai dai akwai wani abu wanda ke faruwa wanda za mu iya bayyana cewa ta bakin Abba Hikima, shi kuma bayan kashe maƙudan kuɗaɗe, duk da dai ba a bayyana adadin kuɗaɗen da aka kashe ba, amma kuɗaɗen suna matuƙar yawa. Shi ma Abba Hikima ya bayyana cewa kamar su ma ya saka wannan labari a daidai lokacin da suke nuna muku titi mai rodi, binciken masana da IPI ta saki ya nuna cewa 'yan arewacin Najeriya sama da kimanin mutum miliyan 17 ne suke cikin matsananciyar yunwa sama da kowane lokaci a jamhuriya ta huɗu, cewar Barista Abba Hikima kenan. Inda muke ganin cewa tabbas gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu akwai abubuwan da ke faruwa da dama a cikinta, wanda za mu iya bayyana cewa sun fi gane su raya birane, su gina tituna, su kashe kuɗi a inda ba nan ne inda ya kamata a ce an kashe wannan kuɗaɗe ba, da su kashe kuɗi a inda ya kamata a ce sun kashe wannan kuɗaɗe. Shin kimanin mutum miliyan 17 ne suke fama da matsananciyar yunwa a Najeriya? Biliyan nawa aka kashe domin gyaran titin shiga Abuja? Biliyan nawa aka kashe domin gina tituna? Me yasa ba za a kashe wannan kuɗaɗe ba wajen sa su a cikin tallafin man fetur na farko kenan, sannan kuma a sa su a cikin tallafin kayan abinci na biyu kenan, sannan kuma an ga taimakawa matasa da ayyuka da kuma abubuwan da ya kamata da ɗauke musu wani nauyi na karatu? Duk ba za a yi wannan ba. Inda ya kamata a ce kuɗin sun bi domin kowane ɗan ƙasa ya amfana, ba nan ne kuɗin suke bi ba domin ɗan ƙasa ya amfana. Kuɗin suna bi ne domin me? Wa'inda aka ba wa wannan kuɗi na kwangila su ci wani abu nasu sa aljihunsu, sannan su gina tituna, su ƙawata shi, suna duniya sun yi kaza, amma kuma 'yan ƙasa na cikin masifa. Wato za mu iya bayyana cewa tamkar wani background ne wanda ake ginawa, wanda duniya ta ga cewa Najeriya na cikin walwala da kuma jin daɗi da gine-gine manya, amma me ta ciki na ciki ana cikin masifa, talauci, fatara, yunwa da kuma abubuwa da ke faruwa, tare da ƙarin yawan wanda suke rashin aikin yi da kuma wanda suke fama da yunwa a ƙasar tamu mai albarka. Amma gwamnatin ta ƙi ko in kula, sannan ta ƙi yin abin da ya kamata a ce an yi. Me a ƙasar nan ake buƙata ne? So ake a ga cewa kowa ya mutu ne saboda yunwa da kuma abin da ke gabansu? Shin me yasa ba su gyara ba? Me yasa ba za su yi abin da ya kamata ba? Su kau da yunwa, a kawo gyara, a kau da matsalar rashin aikin yi, A kawar da matsalar tsaro, a kawo hanyar karatu, lafiya da abubuwan da ya kamata, duk ba za su yi ba.